Matar Makaho, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ashe sunan babana ne da kai. Zan faɗa maka gaskiya, akwai asiri a jikinka har yanzu, sannan ma ba kai aka ma asirin ba, amma wasu asiri ne a jikinka. An yi amfani da taurarinka ne aka yi asiri da kai. Dole kana buƙatar ka zauna ka natsu. Komawarka gida yanzu matsala ne, duba ma da abin da mutane da suka kawo ka suka ce za ka ɓata musu aiki, sannan kwangilar kisan kai aka ba su. Wato kaga yanzu ma an daina amfani da boka, da zahiri ake son ganin bayan ka ko? Ka zauna a nan, zan maka jinya, da izinin Allah duk asirin da ke jikinka zai karye. Wa'inda ma aka ma asirin ma za su dawo hayyacinsu. Sannan zan taimaka maka da maganin kariya, babu wani asiri da zai sake cinka bi izinin layi. Kai ma ka dage da addu'o'in neman tsari a wajen Allah, dan yawan ma ibadanka shi yasa ma har yanzu ma ba su gama cin nasara a kanka ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata idan ba na manta ba. Saboda haka in aka samu akasi ma ku yi haƙuri, sai mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru Muhammad ya yi, amma san ma ransa ma bai so ba, bai so hakan ba. Ya so a ce yau inna ya koma gare ta, ya je ya ga halin ma da take ciki, ya kalle ta da idanuwansa, ya ga wani irin farin ciki za ta yi yau ɗin nan idan ta ga yana kallon ta, amma babu hali. Sannan maganar mutumin nan ma bai kwanta masa a rai ba, don shi ba mutum ba ne ba ma mai bin maganganu irin wannan na magani magani ɗin nan. A tsarin sa san ma babu ransa, babu wannan a ransa. Ka kwantar da hankalinka babana, ni magani zan baka don nema maka lafiya, sannan mu sama ma wasu ma lafiya, domin dai samun lafiyarka warakar wasu ne. Kar ka ji kokonto, ni bana aiki da aljanu ko wani shirka. Magani nake bayarwa wanda ma Allah ya hore mini shi na sani akan ganyen itatuwa da sassa. Tunda dai na ganka, na san akwai sirri a jikinka, amma in ga sarƙan ma da mahaifinka nan ya baka mu gani. Hannu ya saka ya kunce sarƙan ya miƙa babba. Ƙurawa sarƙan ido ya na ɗan wani lokaci, sai kuma ma ya miƙe ya ɗauko ruwa a ƙwarya ya saka sarƙan a ciki. Ya zuba magani, kaɗawa ya yi kawai sai ga ruwan maganin ya zama fari tas. Wannan sarƙa ɗayan biyu ne, amma ba zan ce maka komai ba a kan shi. Babba ya ce. Shiru Al'amin ya yi, sai kuma ya gyaɗa kai a hankali, alama ma ya amince. Ya karɓi sarƙan ya maƙala. Kamar ma kwana nawa ne ma za mu yi, baba? Murmushi babban ya yi, sai kuma ma ya ce, ka kira ni da babba, haka yara na ke kira na. Sannan maganin ka ma ba na kwana ba ne, na wata ne. Kamar wata nawa kenan babba? Kamar wata 3. Kuma ka san in ka gama magani dole sai kun je cikin Cameroon an sai da shanu mu baka kuɗin mota ko? Shirin Muhammad ɗaya kamar ma ya fashe da kuka yake ji. Yanzu har wata 3 ma yana zaune a wannan ƙauyen ba tare da Sumayya ba, sai kewanta ya kashe shi kenan, tunda lokacinsa ma bai yi ba. To, na gode babba, Allah ya saka. Miƙewa a hankali ya nufi ƙofar da yake hango fili ta a waje. Alama dai ƙofar gidan kenan. Ina za ka? Gida da ya miƙe ma ke tambayarsa, don ma ya ɗauka tafiya zai yi. Waje nake son fita, ya bashi amsa. Kana son zaga gari ne? Eh, ina so. Ya ce cikin ransa yana dariya, wai wannan ƙauye ne gari. To, jira ni, bara na kunce shanu mu fita kiwo ko? Sai na nuna maka ma wajaje. Ya ce yana tafiya turkensu domin dai kunce shanun da za ta jagoranci wannan tafiyar. Da sauri har Amin ɗin ya biyo sa, wai zai taya shi kuncewa. Ai yana saka hannu a kafar shanun da sauri sauri ya ja baya, ganin yadda shanun ta har haɓo kamar ma za ta tunkuɗe shi da ƙahonta. Dariya gida da yi, kai ka ja baya fa, shanun nan sai mu. Yana magana yana kunce su. Matsawa Muhammad ɗin ya yi gefe yana kallon gida da ya gama kunce wanda ya kamata ya kunce, yana kaɗa su, ya je bayan ya karɓi ma guzurin ma da zai tafi da shi a wurin matarsa. Muhammad na bin shi a baya yana mamaki, wai ɗan yaron nan ne ma da mata. A haka suke tafiya, gida da sai hira yake masa, duk inda suka wuce sai ya rinka masa bayani, nan gonan wane, ga shanun su wane, ga kogin kaza. A haka suka nausa cikin daji. Wuni suka yi suna yawo sosai, Al'amin ya gaji bayan gida da ma ya kunce boronsa da ya rataya a wuyansa. Abinci ne a ciki sai goran ruwa. Bayan sun ci ne ma suka kamo hanyar gida, ba su suka isa ba sai goshin magariba. Suna isa suka samu ma har an kira magariba. Da sauri sauri gida ɗin ya ɗaure shanun suka tafi masallaci. Sosai jama'ar garin suke bin Muhammad da kallo, ganin saras da shi kamar ma ba gawan jiya ba. Gashi kyakkyawar bafulatani. Suna idar da sallah gida suka koma, suna shiga Muhammad ma ya ga yarinyar ɗazun da safe zaune a gefe tana cin to kai, ko ɗan kwali ma babu a kanta. Daga ido ta yi ta kalli Al'amin da sauri kuma ta miƙe cikin fulatanci ta ce, la baƙo, kai ne ka tashi? Ya jikin naka? Yau sai sauri ma nake nono na ya ƙare na dawo gida, amma kai bai ma ƙare da wuri ba. Shiru Al'amin ɗin yayi, bai yi magana ba, yana nazarin yarinyar kenan.
Khadijar sama za ta fi yarinyar nan a yanzu. Allah sarki, ya ci burin ganin su duk da ma bai taɓa ma tunanin ganin zai dawo ma ba, ganin sa ma zai dawo ba, amma ya so ganin sa na farko ya fara da su. Ganin yadda ma ta ɓata fuska, alama dai bata ji daɗin shirin ma da ya mata ba. Gashi gida ma na kusa da shi, yasa a hankali ya ce, "Eh, na tashi." Washe baki ta yi, sai kuma ma da sauri ta ce, "Na kai maka ma abincinka ɗakin babba, ya ce na kai." Kai, ya fahimci ma yarinyar nan fa 'yar damuwa ce, faɗi ba a tambaye ta ba, kamar ya sa ta. Rijiyar da ke tsakiyar gidan ne ya nufa, jan ruwa ya a kwalla ya zuba ruwan ya wuce banɗaki. Bayan ya ɗauko kayan da zai sanya ne, bai wani jima ba ya fito. Alwalan isha ya yi, jin ana kiran sallah ya wuce masallaci. Bayan an idar da sallah, gida ya nufa, a hankali ya shige ɗakin da aka ware mishi domin zaman shi. Zama ya akan gadon kaba da aka saka a ɗakin. Ya buga tagumi, abun duniya gaba ɗaya biya dame shi, tunanin matarsa kawai yake. A daidai wannan lokaci ne ma suke cin abinci. Shin ita ma abincin take ci ne ko me take a yanzu? Gidado ne ya shigo ɗakin da sallama a fatar bakinsa. Amsa masa Muhammad ɗin yayi tare da gyara zamansa. Har yanzu ma dai lokacin abincin ba tsoho. Da mamaki Muhammad ɗin ke kallonsa. Tsoho kuma? Eh man, tun da ka haifi babba ai kai ma tsoho ne, ya ce yana ajiye agushin hannunsa. Murmushi Muhammad ɗin yayi, sai yanzu ma ya tuna, ashe fa babba ya ce sunan babansa ne gare shi. Abinci na kawo, mu haɗa mu ci ko? Ya ce yana bubbuɗe agushi. Hannu kawai dai Muhammad ya saka a kwanon, ba wai don ma yana kwaɗayin ma cin abincin da ke ciki ba. Loma uku ya tsame hannuwansa, da mamaki Gidado ke kallonsa. Wai har ka ƙoshi ko me? Wallahi Gidado, ba zan iya ci ba. Ga baki ɗaya na saba ci da matana. Muna ci muna hira, ga baki ɗaya ma yau ɗin nan ina ji na wani iri. Ha, da yake ma ka bar hannun wayanda ma suka kama ka ba, har ma kana zancen kewa ko? Dariya shi ma Muhammad ɗin yana kallon Gidado. Wai ni ya aka yi ma na zo gidanku ne? Ni ne na tsinto ka a ruwa, na kawo ka gida. Ɗaga ni kai koko shanunka ne ma ya kawo ni? Ni na ɗaga ka mana. Da mamaki Al'amin ya ce, kai ka ɗaga ni fa ka ce. Yana mamakin yaron ne, yaya aka yi ma har ya iya ɗaga shi? Ha, ka raina ƙarfina ne ko? Shiru yayi, sai kuma ya girgiza masa kai. To ka ci abinci mana, in ma ba za ka ci ba sai na sa Indo ma ta kawo maka ma nono. Kai, na ƙoshi, na gode Gidado. Haka Gidado ya ci sauran abincin. Bayan ma sun fita waje, Muhammad ya wanke hannunsa, yana ƙoƙarin komawa ɗaki don ma san ma zaman gidan ma bai masa ba. Baya son ma zama a gidan da akwai mata. Haka shi kuma yana tsakiyar su, gashi ma babu kewaye ɗakinsa, ba kewayewa akai ba. Babana, ya ji babba ya kira shi. Na'am, ya amsa yana nufo babban. Bayan ya zauna ne babban ya miƙa masa magunguna. Wannan na hayaƙi ne, wannan na wanka. Yanzu zaka ɗauki ƙwalla ka jiƙa zuwa safiya, zaka fara ma amfani. Sai wannan gadalin, zaka shiga ɗaki da kanka zaka niƙe da dutse. Zan sa Gidado ya kawo maka. Ga mai nan, sai ka zuba gadalin a cikin man ɗin. Kana shafawa safe da rana sosai. Babba ya haɗa ma Muhammad ɗin magungunan karya sihiri sosai sosai masu yawa. Kamar yadda babba ya ce haka da ya yi, ya jiƙa magani ya haɗa na sha, ya haɗa ma ya gama, ya shiga ya kwanta abin shi. Sai kuma kewar Sumayya duk ya biya cika mishi zuciya, ji yake kamar ma ya tsuntsu ko ya gan shi a Najeriya, ko hankalinsa ma zai kwanta ma. Sosai yake kewan gidansu, kewan jikinta, abincinta, faɗarsu, ƙamshinta, kai komai nata ma kewarsa yake. A haka dai da ƙyar bacci da ya kasance ɓarawo kawai ya sululu ya sace shi. Sumayya fa jiki ya ƙi sauƙi fa, gabaki ɗaya abubuwa sun mata abu kaza, amma a hankali a hankali cikin ikon Allah kuma jiki ya fara sauƙi kaɗan kaɗan, duk da ma ba wani ƙwari yayi ba, amma da sauƙi sosai ma take samun kulawa a wajen mutanen nan guda uku, Goggo, Ammar, Khadija. Duk da ma ba kula Ammar take ba, amma kullum sai ya zo, kuma in dai zai zo haka zai kawo mata abubuwa masu yawa, su tsire, kaza. Sai dai fa su Khadija su ci, amma ita kan ma ba ta iya ci ko kaɗan sam. Maƙwabta da 'yan anguwa har da ma 'yan gidan Adara sun zo duba ta sosai, ta cika da mamaki. Haka customers nata ma sun zo, kuma ma sai suke riƙe wani abu ma in za su zo akan wai gashi an kawo mata. Lallai sana'ar mutum na sa ma a ga kimarsa. Tun lokacin da bata sana'a babu ma wanda ya leƙa ta asibiti lokacin da bata da lafiya, amma yanzu kowa zuwa yake na mata ya jiki da jajen ma ɓatan mijinta. Gashi yau satinta ma 2 a gado, amma har zuwa yanzu, har yau zuwa ake. Iyayen Ammar ma sun zo da ƙannensa, babansa ne kawai dai bai zo ba. Kamar kullum yau ma hakan take, da sallama ya shigo ɗakin, hannunsa ɗauke da laida, jikin laidan ma duk an raba, da alama dai Wani abun ne mai sanyi ya sanya ma jikin ledan nan ya nuna raba-raba. Khadija da ke gefe ne ma ta amsa masa, tana tashi daga kan kujera da take zaune ta koma ma gefen gado ta zauna abunta. Sumayya da ke kwance ko ɗago kai ma bata yi ba ta dube shi, don tun akan ma wayanta ta daina bi ta kanshi. Sannu Hajiya, ya jikin naki? Shiru ta masa, ta ki masa magana. Sai Khadija da ke gefe ne ta dage ta ce masa jikin da sauƙi. Buɗe ledan yayi da ya zo da shi. Goran kunun aya ne mai sanyi har da ma raɓa a jiki. Gashi fari tas da shi, ya miƙa wa Khadija. Gashi ki bata ko za ta sha. Kai dai yaya Ammar ma baka gajiya wallahi. Kullum ka kawo abu ba ci take ba, amma koyaushe ma sai ka saya. Mom, wannan fa ba saya na yi ba, mom ina ce fa ta yi kunun. Shine na ce mata ta zuba min a gora guda 5. Zan ma kawo wasu mai tun jiya ma na aje shi a fridge. Karɓa Khadija ta yi tana kallon Sumayya da ke kwance tana jin su, amma har a lokacin ma bata ɗago ba. Anti, ga kunun aya mai sanyi. Shiru ta yi, sai kuma ta ji ma tana jin ma kwaɗayin sha. Miƙewa ta yi a hankali ta karɓi goron. Tsayawa ta yi ta tsiyaya a kofi kaɗan. Amar ya ce ganin ma tana ƙoƙarin buɗe murfin. Ko magana ma Sumayya ba ta yi masa ba. Tana buɗe goron a hankali ta saka hancinta mai tsayi a bakin goron tana sunsunawa tare da lumshe ido. Kunun sosai yake mata wani irin masifaffen ƙamshi da ke fita a ciki na aya da dabino. Haba Sumayya, menene haka? Abinci kike sunsunawa? Hakan ma bai dace ba. Babu kyau fa. Ya ce yana mamakin ma abin da ta yi kamar ma wata taɓaɓɓiya. Kafa goron ta yi da bismillah ta fara sha. Sha take kamar ma yar kokowa da sauri-sauri. Tunda ta kafa goron sai da ya rabe ma ta cire a bakinta tana hutawa. Kafin nan ta sake kafa bakinta a kai sai da goron ma ya zama babu. Ammar da Khadija sakake suka yi kawai suna kallon Sumayya. Ita da tafi sati 2 ma ana binta ta ci abinci ta ƙi, sai ɗura mata ake yi, duk ma an ta zama wata kala duk jikinta. Amma yau babu lallama babu ban baki, da kanta ma ta sha kunu har goron faro medium. Sumayya kan ma ta kammala da gora ɗaya. Riƙe take da gora empty a hannunta ba ta yi magana ba. Ta yi shiru amma fara'an ta ƙare take buƙata. Sai dai fa tana jin kunyar tambaya. Ganin Ammar ɗin bai bar ɗakin ba. Buɗe laidan Ammar ya fitar da wani goron kunu, tashi ya yi da kansa ma ya miƙa mata, haɗe da karɓan empty na goron. Ba tare da ya yi magana ba ya koma ya zaman shi. Babu kunya Sumayya ta buɗe goron ta kama sha. Wannan karam kan a hankali take sha tana kurɓa kaɗan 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 har ta yi rabin gora. Kafin ma ta ajiye sauran a hankali ta koma ta yi kwanciyarta. Amma miƙewa ya kalli Khadija, ke tashi mu je waje zan yi magana da ke. Yana magana yana fita waje. Tashi Khadija ta yi ta bi bayansa, samunsa ta yi tsaye a baranda yana jiranta. Ƙarasowa ta yi ta tsaya a gefensa, fuskan nan nashi babu walwala kamar ma yadda ta ga yayi. Shin yayanki na da abokan hamayya ne? Babu, yayana bai da ma wani abokin faɗa. Hasali ma yanda ma na tashi ma ban taɓa ganin yayana ma ya koda cacan baki ba ne da wani. Ok to, akwai wanda yake nuna masa maƙi ko ƙyama? Gaskiya babu. Ok shikenan kawai. Yace yana barin wajen ya nufi parking space. Khadija ma cikin ɗaki ta koma. Sumayya kama da tafiyar Amar ma ko mintuna 30 bata yi ba. Ta sake miƙewa da sauri ta ɗauki sauran kunun ayanta ta shanye wanda ma ta rage a gora. Kafin dare ma Sumayya ta gama da gora 5 ɗin nan ta tas, fitsari da take yi ne kawai akai akai. Goggo da ta dawo karan kanta ta sha mamakin kunun da yau Sumayya nan ta sha, amma bata ce mata komai ba. Da misalin ƙarfe 2 Sumayya ta farka da sauri ta miƙe zaune jin wani irin azababben yunwa na kunun aya da ya farkar da ita. Sauka ta a gadon ta nufi wajen empty, ga goruruka nan babu komai. Bubbuɗe su ta tana kalin murafin tana sha. Tsaban yadda ma take ji kamar ma ba za ta iya bacci ba in bata sha wannan kunun ayan ba. Da yake asibitin ba a barin mutane fiye da ɗaya da mara lafiya, yasa goggo barin Khadija da Sumayya a ɗakin, ita ma ta koma wajen block inda ta shimfiɗa taburma ta kwanta kamar yadda sauran 'yan uwan majinyata ke yi a wurin. Shi yasa ma buruntun Sumayya Khadija ma ya tayar, miƙewa ta a hankali tana kallon Sumayya. Anti, lafiya? Khadija, kunun ayan nan nake so kuma ma ya ƙare, ina yake? Zan samu? To ki haƙuri anti, zuwa da safe ma sai in je in sai miki ko? Kin ga yanzu dare yayi. Sumayya kam ji take ma yanzu ma in ma bata sha kunun nan ba za ta mutu. Miƙewa ta yi ta ɗauki hijab ɗinta ta nufi ƙofar anti. Ta nufi ƙofa. Anti, ina za ki kuma? Neman kunu, ta bata amsa. A daren nan ina za mu samu ma wani kunu? Don Allah ki dawo bara na fita ni na je na saya miki. Dawowa Sumayya ta zauna a bakin gadon ta ɗauki goron kunu tana shinshinawa. Fita Khadija ta yi Tun da Sumayyan ma tana tsammanin maganinta ma har ta fara gajiya, ta jira kusan ma awa ɗaya ma bata dawo ba. Miƙewa kawai ta yi ta fita a ɗakin ba tare da ta damu ma da ma yadda yanzu damuwarta kunu ne kawai, ba tare da tana tunanin ko bata da lafiya ba. Bakin gate ta nufa, inda daga ita sai hijab da ta ɗaura akan zanin da ta sanya, sai takalmi, ko kuɗin kunu ma bata ɗauka ba. A hankali ta nufi bakin gate. Security ne suka tare ta da mamakin ganin za ta fita da uwar daren nan. Duk yadda ta so su bar ta, ki suka yi, ita ma ta ki komawa ciki. Tana tsaya bakin gate ɗin har ta gaji ma ta koma gefe ta zauna, ta haɗa kai da gwiwa kawai tana zaune. Tsayawar mutum ta ji a kanta, da sauri sauri ta ɗago ta dube shi, sai kuma ma ta miƙe da sauri cikin mamakin ganinsa a wannan lokaci. Da mamaki take kallon sa, "Kai ne da daren nan?" Ƙala Ammar bai ce ba, miƙa mata goron da ke hannunsa ɗauke da kunun yayi ayaye. Da sauri Sumayyan ta karɓa, ta fara ƙoƙarin buɗewa, jikinta har rawa yake. "Sumayya, ki tashi ki tafi, ki tashi ki tafi ɗaki mana. Yanzu ma ƙarfe 3 na asuba fa da rabi fa, amma kin zo nan ma kin wani zauna ma kamar turmin tsakiyar gida. Kina wani buɗe gora. Sha zaki a nan? Dan Allah tashi mu je na raka ki ciki." Shiru Sumayyan ta ki tashi, ta kafa gora a baki za ta sha. Ai da sauri ya fisge goran. "Kin san Allah, in ba za ki bi abun da nake so ba ko in ban koma da kunun nan ba." Ai da sauri ta miƙe tsaye, sai kuma mata juya tana kallon sa. "To ka bani mana." Miƙa mata yi, yayi gaba tana bin sa a baya har ma suka isa block ɗin da take. Goggo ne ma da Khadija tsaye a ƙofar ɗakin sun zuba masu ido. Juyawa Amar ɗin yayi zai ma Sumayya magana, kawai da ya ganta tsaye da gora a hannu babu kunu. Da mamaki ce, "Ke Sumayya, tafiya kike kina sha ko me na gama gora ko kuma me?" Shiru tai, sai kuma ma ta ɓata fuska. "Guda ɗaya fa ka mini, ina ma laifin ma takwas." "Takwas?" Goggo da Amar har da ma Khadija suka haɗa baki ma wajen tambayar ta. "Sumayya, kin san gora ɗayan nan ma a ina ma na samo shi? Ba ma likita ya kira ne ma ya ce Khadija ta je ta same shi akan kina son ma kunu." Kunya ne ma ya kama Sumayya, a hankali ma ta wuce ɗakin Goggo, da ido ta bita tana kintsa abu a ranta. Ɗakin Sumayya ta shiga riƙe da goron. Ɗakin Sumayya ta shiga riƙe da goron. Ajewa ta ta kwanta abin da take bacci. Ammar ma tafiyar sai Khadija da Goggo ma duk ma koma suka yi ma suka kwanta. Da asuba bayan sun yi sallah ne sai Sumayya ta uzura ma Khadija akan ma kunun aya fa. Haka Khadija tun da asuba ta je bakin gate ta zauna har ma sai da ma masu talla suka fara fitowa. Bata samu kunu ba sai ƙarfe 8 na safe ta saya wa Sumayya gora uku. Tana shigowa ta samu Sumayya ma zaune a bakin ɗaki. Ko magani ma ta ƙi ta sha, duk yadda ma nurses suka yi da ita ma ta ƙi. Ko ruwa ma ta ce ma daina saka mata kawai, alama dai yau dai da rigima ta tashi. Tun daga nesa Sumayya ta hango Khadija, miƙewa ta yi da sauri sauri ta nufo ta. "Habba Khadija, zuwa sayan kunun ne sai ki je ma ki zauna, fi sabilillahi." "Yi haƙuri anti, wallahi ma masu kunun ne ma ba su daɗe ma da fitowa ba, na jira su." Karɓan kunun Sumayya ta yi, ta nufi ɗakin zama ta yi ta kama sha. Khadija kan ma kwanuka ta tsina da kayan ma Sumayya masu datti ta ɗiba, za ta koma gida ta je ta yi aiki. "Khadija, in kin koma gida ki bi wajen Shagari ya baki da bino da kuɗi, ki sai min aya rabin kwano da suga da kwakwa da fulawa da filebo, ki min kunun aya, ki sa a firij, in za ki taho sai ki taho min da shi, kin ji ko?" "Tab arado anti, ban iya kunun aya ba." "Baki iya ba fa kika ce Khadija," Sumayya ta ce tana kallon Goggo da ke ta binta ma da kallo tun da gari ya waye. Kawai da kai kawai ta yi ta koma ta kama ma Khadija bayanin yadda ma za ta haɗa kunun ayan. Da yake ma bai da wahala ya sa ma Khadija ganewa yadda za a yi. Tana zuwa kamar yadda Sumayyan ta ce hakan ta yi, Shagari 2000 ya ɗauka ya bata, ta je ta yi wa Sumayya ɗin sayayya har ma canji ma ya rage. Kunu ta dama mata ta saka a firij, kafin nan la'asar ma ya yi sanyi. Haka ta jidi kunun nan a gora kusan gora, kason gora shida ta kai wa Sumayya asibiti, sauran kuma ta bar su a cikin firij. Yau sosai jikin Sumayyan ya yi sauƙi kamar ma ba ita ba. Da yamma da Amar ya zo likita ya ba su discharge. Ammar da Khadija ne ma suka tattara kayayyaki duka suna kaiwa mota. Sumayya ce ma ta yi tsaye a jikin motar Ammar. Sanye take da riga da siket na atamfa, sai kuma hijab nata. Sosai kayan ya karɓe ta, gashi ma ta yi wani irin fari da ita, ta zama fresh sosai. Idanuwan nan nata sun ƙara fitowa sosai saboda kumburin da ƙasan idon nata ya kamar ma mai ciwon ido. Sai dai ƙwayar idanuwanta ya ƙara haske. Rike take da goran kunun da ya rage guda ɗaya ne a hannu, duk da mama ba sha take ba a lokacin, amma dai yana nan a hannunta. Tun daga nesa yake ƙare mata kallo, shi karan kansa ya rasa ma wani irin ciwo ne ma haka. Duk wanda ma ya santa, ramar da ta yi ne kaɗai ma shaidan bata da lafiya. Ganin ta ɗago ya saka kau da fuska kamar ma ba ita yake kallo ba. Boot ya buɗe ya saka akwatin kununsa, akwatin hannunsa Ya tsaya yana jiran Khadija ta ƙaraso da tata jakar. Tana zuwa ya rufe boot ɗin. Shiga baya Sumayya da Goggo suka yi. Dole ta saka Khadija ta shiga gaba, amma ya ja mota, Ammar da ya kawai ya ja mota suka tafi. Gidan mai Amar ɗin ya shiga zai sha mai, ya fakin ana loda masa mai. A hankali ya saci kallon Sumayya, gani ya ma gabaki ɗaya mata mai da hankalinta ga gefen gilas inda take. Alama dai wani abun take kallo. Juyawa ya ga wata 'yar Kiristan ce zaune a tsallaken titi tana gashin masara. Bayan an gama zuba ma motar mai, jan motar yayi daidai wajen mai masarar nan gashashe ya je tsaya, ya mika mata naira 500 akan ta bashi na 500. Ai da sauri mai masara ta miƙe, dama ma ta gaggasa su, ga sanan suna zazzaune. Jimbo ta ɗauka ta zo ta zuba musu masara guda 10 a ciki, 50-50 ta yi lissafi. Karɓa ya aje a mota, suna shiga sun tali gidan Gogo suka bi ya aje ta. Nasara ya ɗauka. Ya samu da ya ɗauki masara guda huɗu ya bata, amma ta ƙi karɓa. Gida ya wuce da su Sumayya, da yake ma Gogo ta ce Khadija ta bi Sumayya gidanta ta dinga ɗibe mata kewa. Yana fakin Sumayya kan ma fita ta yi ta cikin gida abun da ta shiga. Tana buɗe ƙofar su a hankali ta zuba wa ƙofar ido. Hawaye ne cika mata idanuwa na kewanta, wanda ma ya kamata ma a ce mijinta yana nan. Na yi kewanka so tarin yawa mijina. Duk da Allah, dan Allah ka dawo, duk da Allah ne ya kaddara mana. Ka yi min alkawari ma ba za ka taɓa bari na ba, ka ji? Sai dai fa in ni ne ma na gaji da zama da kai, haka muka yi. Gashi kuma mun rabu. Ban san ma halin ma da kake ciki ba. Tana magana tana hawaye sosai, take jin kewar mijinta a halin da take ciki. To, Allah ya yi dare gari ya waye. Amar da ya shigo da akwati a hannunsa da laida ya ce, "Matsa masa." Matsa masa Sumayya ta yi, ta zauna ma akan dakali ta yi tagumi. Mika mata ledan masara Amar ɗin yayi. Babu musu Sumayya ta karɓa. A hankali kamar ma wacce aka saka ta dole ta ce, "Thank God for everything. Thank you." Ta ce tana zaro guda ɗaya ta ɓamɓare tana ci. Da mamaki Amar ke kallon ta, jin ma yau ma ta masa godiya, amma dai bai ce komai ba, ya juya yayi waje abunsa. Duk da ma ɗago ido ta yi tana kallon Amar ganin ma ya dawo, don a zatanta ma ya wuce kenan. Da sauri ta miƙe tsaye tana murmushi har ma haƙoran makarta suka bayyana tare ma da fararen haƙoranta. Ganin manya-manyan enlargement ɗin hotonsu da Amar ma ya fito ɓaro-ɓaro. Wow, masha Allah, kamar ka san abin da ke raina akan hoton nan kenan. Ka ƙwace mini waya. Ta yi magana tana karɓan hotunan a hannunsa tana kallo. Hotuna ne guda biyar, ɗaya ita da mijinta, sai kuma ɗaya ita kaɗai, ɗaya shi ma shi kaɗai, sai ɗaya kuma shi da ita da Khadija, ɗaya kuma su da ƙannen Amar ne. Sosai hotunan yayi kyau, abunka da hotuna ɗaukar iPhone da background. Yanzu kan ma kin daina ma jin haushina kenan ko? Eh, na daina jin haushinka, tunda ma har ka min wannan. Tana magana tana nuna hotuna. Hannu ya sa aljihunsa ya fitar da wayarta zai miƙa mata, amma wayan ya gabata nan. Sumayya kan maganin Khadija ta buɗe ƙofar ɗakin ya sa mata saurin shiga ɗaki abunta, wai za ta bubbuga hotunan a jikin gini. Sake fitowa ta yi tunawa da ta yi ma bata da kusa. Sumayya, ga wayarki, ya ce na miƙa mata wayarta. Ki min alƙawarin muddin ma kika manna wannan hoton, duk lokacin ma da kika gani addu'a zaki masa Allah ya kuɓutar da shi, ba kuka zaki mishi ba. Insha Allah, ta ce tana karɓan wayan. Kallon Khadija Amar yayi, ke mu je na samo. Masu saurare, mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba 26 wanda tare suke da na 25 ɗin. Ina godiya sosai da liking da kuke ma wannan labarin, sannan kuma ina jin daɗin comment da kuke yi a comment section. Na gode sosai masu bibiyan wannan labarin. Duk da labarin mun ya ɗauko gangara, ban so in sanar da ku cewar labarin nan zai ƙare a kwana 3 ba, amma ina magana da 'yan mu da masoyanmu ne fa, ban da ku. Da 'yan mu da masoyanmu nake nufi, kwana 3 zai ƙare labarin, zai dai kai guda 30 da wani abu, amma dai kwana 3 insha Allah zai ƙare.